Ana kai ruwa rana wurin tunanin gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ila da Iran. Bari in gaya muku, ko ƙasar Amurka ta haɗu daga duka ƙasashen Turai, ba za su iya mamaye ƙasar Iran ba. Dalilai na su ne, na farko, kamar yadda na faɗa kwanakin baya, na ɗan kawo wani ɗan bayani ɗan ƙarami, shine ƙasar Iran ita ne kaɗai ƙasa guda ɗaya a duniya da Allah ya mata wani katanga wanda bai ma kowace ƙasa a duniya ba. Akwai tsaunuka da Allah ya nufi ƙasar Iran da shi. Daga arewaci da gabashi akwai tsaunin Alborz da ake ce ma Alborz Mountain. Daga yammaci kuma tana da tsaunin Zagros, wanda wa'innan tsaunukan guda biyu su ne suka zagaye ƙasar Iran, yawanci inda jama'a suke zaune. Daga kudanci kuma akwai ruwa wanda ake ce ma bakin gaba na Bandar Abbas. Wannan al'amarin, komin ƙarfinka a duniya ba za ka iya kai ma Iran hari ta ƙasa ka mamaye ƙasan ba, sai dai ta ina? Sai dai ta sama. Dole ta saman ma in ka ce za ka kai, sai dai ka riƙa kawo hari. To a wannan bayan yaƙin da aka yi na kwana 12 da ƙasar Isra'ila, ƙasar Iran ta ƙara ƙarfi ƙwarai da gaske na tsaron sararin samaniya. Da tana da kariyar sararin samaniya ne mallakinta da ake ce ma Bavar. To yanzu ta inganta shi ya koma Bavar 373, wato kariyan samaniya sararin samaniya na 373. Ta ƙara mai inganci da hangen nesa da ƙwaƙwalwa da komai da komai. Sannan kuma ta siyo kariyan sararin samaniya na ƙasar China da ake ce ma HQ-9B, wanda yake detecting sama da mita 3,000 a cikin sararin samaniya. Sannan ta ci gaba da bidiyon mu na part 2, shine ƙasar Iran ta siyo kariyan sararin samaniya da ake ce ma S-400 mallakin ƙasar Rasha, wanda birnin St. Petersburg, birnin Moscow, su suke kare birnin Moscow da St. Petersburg. Kun ga ko wannan kariyan sararin samaniya yana da matuƙar muhimmanci ga ƙasar Rasha. So shi kuma a tsarin shugaban Amurka Donald Trump, tun da ya zo mulki baya iya jurewa ya tsaya ya yaƙi da wata ƙasa, sai dai ya kai hari, ya ɗan kai raraka, ya gudu. Ita kuma ƙasar Iran a halin da take ciki yanzu, kowa ma ya mutu. Saboda mene? Ta fi kowace ƙasa ƙarfin sojan ruwa a yankin Gulf, kuma a yankin Bandar Abbas nan ne gaɓan tekunta, a jiraye take da kowa. Akwai mashigan Hormuz, a shirye take ta rufe wurin nan, kuma tana rufewa man duniya zai tsaya, zai yi mummunan tashi da tsada wanda zai shafi Amurka da ƙasashen Turai. Sannan a yanayin ƙarfi na sama, ƙasar Iran tana da makamai masu linzami iri-iri na zamani da za ta iya launching akan kowace ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiya. Duk wanda ta taimaki Isra'ila da Amurka, za a yi raga-raga da ita. Wannan a shirye ne ma, ba wani abu ba. To ina ganin wannan shirin na Amurka kawai tauna tsakuwa ne da ƙoƙarin razana Iran, ba ma gaskiya ba ma batun yaƙi ba ne. Ba ma yadda ma da shugaba Trump yaƙi zai yi da Iran ba, saboda yana jin tsoron abin da zai je ya zo. Kada ku manta ku je ku yi downloading application ɗinmu a Play Store na ɗan Shuwasoft data mai sauƙi, mai arha, mai daɗin amfani. A shirye muke a yaushe muna tare da ku. Ɗan Shuwasoft alkhairi ne. Za mu ci gaba da kawo muku update akan wannan al'amarin duk halin da ake ciki insha Allahu. Ku daina jin tsoro wai ƙasar Amurka tana jibge kayan yaƙi a gaɓar ruwan Gulf. Wala ba abin da za su ma Iran. Mun yi bincike mun tabbatar da haka, sai dai a kai hare-hare kawai. Isra'ila, wato Mr. Benjamin Netanyahu Bibi, ya ƙi zuwa taron ƙaddamar da wani hukuma ko jagororin shugabanci na Gaza da ake ce ma Gaza Board of Peace. Wato ya ƙi zuwa ne saboda gudun kada a kama shi a ƙasar Switzerland, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa hukumomin Switzerland sun yi shirin kama shi da haɗin bakin hukumomi na ƙasar Faransa, wanda Netanyahu dole ya ƙaurace ma zuwa taron tattalin arziki na duniya a Davos a nan ƙasar Switzerland. Kada ku manta ana tuhuman da Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaro na Isra'ila Yoav Gallant da aikata laifuffuka na yaƙi wanda sun cancanci a gurfanar da su a hukumar ICC, International Court of Justice. Duk wannan bayanin ba zai zo muku ba sai kun je kun yi downloading Application ɗinmu na sai da data na ɗan shuwa a Play Store, kun sauke manhajan, datanmu yana da sauƙi kuma yana da arha, datanmu yana da ƙarko. Ku sai datan ɗan shuwa, alkhairi.
Ko kuma ce a tunanina yau nake zaton cewa ƙasar American da kuma ƙasar munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya za su hari ƙasar Iran gadan-gadan, saboda a bisa take-taken da muka gani, duk da dai ina sa a raina ba za su yi ba, kawai hargagi ne, amma kuma yanda na ga tsare-tsaren, wallahi na yi tunanin yau ne, amma gashi har mun kai sallan asuba yanzu ban ji komai ba, shiru kake ji, wai aka ce malam ya ci shiruwa. Dalilin da ya sa muka ce muku a yau muke tunanin cewa su kai hari, manya-manyan kamfaninnikan sufurin jiragen sama na duniya gabaki ɗaya sun hana jiragen su zuwa ƙasar mamaya da kuma dawo da wasu yau ɗin nan. A ƙasashen Larabawa nan mafi akasarin manya-manyan ƙasashe sun dakatar da sufurin jirgin sama, wato jirgin sama ba zai bi ta sararin samaniya su ba, da kuma rufe sararin samaniya su, da kuma dakatar da sufurin jirgin sama na cikin ƙasashen su gabaki ɗaya. Munafuka ƙasar Turkiyya ta fito ta tabbatar da cewa a yau ɗin nan ake tunanin cewa ƙasar America za ta kai wa ƙasar mamaya, za ta kai wa jamhuriyar musulunci hari da dai sauran ƙasashe gabaki ɗaya, wanda muna tunanin cewa yau ɗin nan za su kai. Wato jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ta zame musu ƙadangaren bakin tulu. A dake ta a fasa randa, a ƙyale ta kuma ta ɓata ruwa. Wato dai shi wannan kaiwa harin ya zama dole sai an yi shi, amma ta ya za a kai shi ne? Duk da cewa a yanzu ƙasashen sun fito a hakikanin su, duk wasu ƙasashe da kuke tunanin cewa wai sun ja baki, sun ja baki, sun yi shiru, ko kuma sun yi Allah wadai, ko kuma ba da sa hannunsu ba, in dai a yankin Middle East ɗin nan ne, to daga daren nan na yau, daga daren nan na yau, kowace ƙasa munafukar ƙasa ce. Sai dai wata ƙasa ta fi wata ƙasa munafurcin, amma dukkan su ba su da buri illa iyaka su ga an kai wa jamhuriyar musulunci hari, har ma ƙasar Turkiyya da ake gadara da su. Yanzu duk wani tsari da kuke ganin yadda za su zubo sojojinsu su shiga ta Siriya, daga Siriya su tsallaka su shiga Iraki, a je a fafata, daga duk wani shiri sun riga sun yi shi. Ta sama kuma daman kowace ƙasa da ƙasa ne, kama tun da kan Turkiya, kama sauran ƙasashen nan, babu ƙasashen da ba su je sun jibge sojojinsu ba. Sun jibge sojojinsu da jiragen saman su ba, yanda za su hari 'yar ƙaramar ƙasa, ƙaramar ƙasar da ta share sama da shekara 40 tana cikin takunkumi, ƙaramar ƙasar da inda wasu ƙasashen ne a yanzu yanda za su ciyar da kansu ma ba za su iya ba. Jama'a, duk fa wannan bala'in da ake yi fa, kuɗin Saudi, kuɗin Najeriya fa ya fi kuɗin Iran, kuɗin Najeriya ya fi kuɗin Iran daraja. Duk wannan abin da kuke gani, kuma tsadar rayuwar da ake yi a cikin Iran fa ba a yin ta a Najeriya, duk da wannan tsadar rayuwar da kuke gani. Amma da yake akwai kishi, kuma shugabannin ƙasar sun tsaya wa ƙasar, tamkar ma ba a yi. Duk wannan tsadar rayuwar da kuke gani fa, komai da kuke gani akwai tsadar rayuwa, illa iyaka mai shugabanninsu sun tsaya musu, sun ba su kulawa sosai. Iran babu matsalar wuta, sannan kuma babu matsalar ruwa, sannan kuma duk wani takunkumi suna ƙoƙari su ga sun killace shi, 'yan ƙasar sun ji daɗi. Kawai dai abubuwan da za a yi na waje ne babu wannan. Amma wallahi masifar da suke ciki, wallahi Najeriya nafila ce, nafila ce fiye da kuke tunani. Amma gashi nan yau sun zame wa duniya ƙayar baya, an rasa yadda za a yi da ita, babu yadda ba a yi ba a karya ta, babu irin abubuwan da ba su yi ba, amma kullum sai sun buga, sun buga, sai a tsokalo su guda ɗaya, sai a ruguza musu tunaninsu. Sai sun shirya, sun yi komai, sun haɗa kai. Gashi dai yau babu wata ƙasa da ba ta son ta ga an ruguza ƙasar jamhuriyar musulunci in dai a Middle East nan ne. Idan ka cire Pakistan, ka cire Afghanistan, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, banda Iraki, banda ƙasar Yemen, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, ta tabbata cewa fa su ma da sa hannunsu kuma akwai gudunmuwar da za su bayar wajen yaƙar jamhuriyar musulunci. Duk wani abu da kuke gani ƙarya ne kawai. Babu irin shirin da ba su yi ba. To yanzu gashi an gama shirin, an zagaye ta ta ko ta ina, ta ko ta ina an mata stop ɗin. A taɓa ta ne abin ya gagara. A taɓa ta ne kawai, a taɓa ta abin ya gagara, saboda ba a san me zai biyo baya ba. Ba fa Middle East kaɗai ba, duniya, yankin Europe, har ƙasar America ɗin da kuke tunanin cewa ita world power ce, ita ma ga ta nan ɗin, ta kawo ɗin, ta jibge ɗin, ta yi me ɗin ne, amma ta zuba ido. Sai dai a dinga zagaye ba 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 ba, a koma gefe a yi shiru. Mu tashi, mu tashi, sai a ce kai mu dakata, mu je, mu je, mu je. Abin da ya gashi na har yanzu mu dai muna nan muna kallo, muna addu'a, kuma muna shan shayi, kuma muna dariya, mu ga ta ina zafa. Ita dai tana nan ta tsaya kam, kuma kowace ƙasa ta ce da makamanta. Kowace ƙasa in dai a duniyan nan ne da hannunta da makamanta. Kuma sannan sun sani, saboda kullum sai ta rikitar da su. Idan ɗan tauraron ɗan adam suke ji da shi, nata yafi ƙarfi. Idan kutse ne, ta riga ta kutsa ko ina. Idan makamin ne, akwai su. Kawai dai ita ga ta nan sai Allah.
Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tonawa ƙasar Amerika na asiri da kuma munafukan ƙasashen Larabawa waɗanda a baki suke cewa suna tare da ita ko kuma ba su yadda a kai mata hari ba, ta ƙara tona musu asiri a jiya nan. Inda ta hango cewa dukkan jiragen da ake cewa ƙasar Amerika ta kwashe jiragenta, ta kwashe sojojinta, wato ƙarya ne, ta dai canja musu matsuguni ne daga wannan matsugunin zuwa wannan matsugunin. Wato ta kwashe dukkan manya-manyan fila baret baret ɗinta wanda duniya ta san da su, ta rage kayayyaki, ta kai baret baret ba na ƙasar Amerika ba, na ƙasashen Larabawan da take zaune a ƙasashen su, ta ƙara musu ƙarfi. Inda ta hango, ba wai zuwa ta yi ta faɗa a baki ba, a bidiyoyi ta turo musu da kuma hotuna a lokacin da suke sauka daga inda suka tashi da kuma inda suka dawo, da kuma irin makaman da ƙasar Amerika take amfani da su, musamman a cikin 'yan kwanakin nan, inda take jibge su a manya-manyan filayen jiragen sama, wato jirage na sama na yaƙi wanda yake manya-manyan ƙasashe irin su Qatar da Dubai da kuma su Jordan da dai sauran ƙasashe baki ɗaya, inda ta hasko inda ake zuwa ana jibge sojoji, ake jibge kuma jiragen yaƙi, kuma ake musu test, kuma ake zuba musu mai na shirin ko ta kwana, da kuma manya-manyan jirage na ɗiban sojoji wanda ake ta ƙoƙarin gyara su da ƙoƙarin cewa idan aka tashi lokaci ɗaya za a ɗauki wannan jiragen a tafi da su. Ba fa wai ƙasa ɗaya ko ƙasa biyu ba, dukkan ƙasashen Larabawan da suke ta ihu akan Jamhuriyar Musulunci da cewa suna tare da ita, inda ƙasar Amerika ta fito ta ƙara gargaɗin su cewa to kamar fa sun ɗauki wuka sun lima a cikin su ne, inda ta ce duk abin da suke da kuma shirin da suke yi suna kallon su, kuma su tabbatar da cewa daga lokacin da suka aiwatar da wannan aikin fa, to fa za su ɗauki mummunan mataki akan wa'annan ƙasashen da suke ta yunƙurin nuna musu cewa suna tare da su a ɓoye, kuma suna tare da ƙasar Amerika, kuma suna ba ta ƙarfin gwiwa, inda ba zuwa aka yi aka gaya mata ba. A wannan masifaffen tauraron ɗan adam ɗin na Jamhuriyar Musulunci wanda ta haska shi shine ga baki ɗaya hasko kuma ya yi musu bidiyo, kuma yake ya nunnuna duk irin shirin da suke yi. Yanzu dai ga baki ɗaya ƙasashen Larabawan sun yi shiru, sun rasa yadda za su yi, inda kuma ta fito ta tabbatar musu da cewa kamar sun sayi yaƙin ne da kansu, babu ruwanta da wani wai duk ƙasar da aka yi mata hari, dole dole ita ma sai ta kai wa wannan ƙasar harin ko koma a ina take. Inda kuma mukawamanmu na ta wani ɓangaren su ma suke ta shirin cewa suna shirye da su ma su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci wajen kai mata hari. A yanzu dai ga baki ɗaya za a iya cewa ƙarya ta riga ta ƙare, gaskiya ce kawai take kan gaskiya, wato take aiki. Duk wani ɓoye-ɓoye da wani munafurce munafurce da wani fitowa midiya a ce muna tare, duk ya riga ya ƙare. Jamhuriyar Musulunci ta gane su, sun ta san su ma kuma sun gane an gane su, sun fito a matsayin su, inda a yanzu haka suna nan suna ta gyara manya-manyan jiragen su da kuma sintirin manya-manyan motoci na yaƙi da jirage na yaƙi da kuma dubunnan sojoji wanda suke jirgewa a dukkan munafukan ƙasashen Larabawan nan. To saboda haka jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ba ta da kowa, wallahi mu ne kowanta. Wannan addu'ar da muka saba yi a shekarun baya yanzu ne za a yi ta. Duk wannan ƙaramin yaƙin da kuke gani a Lebanon da Gaza da Palestine da dai sauransu, duka na Fulani. Yanzu ne za a yi mai majoratin babban wanda duniya ce za ta tunkare ta, ita kuma ita kaɗai take da sai Allah da ya tsaya mata, sai kuma mu da za mu taya ta da addu'a. To Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan.
Akwai wasu tambayoyi guda uku wanda ke a gurguje wanda aka ɗan yi min, wanda nake so a gurguje in ansa su. Wato akan na ɗaya, akan Bahrain. Bahrain ƙasa ce da ke yan Shi'a sun fi yawa, amma ya aka yi yan Sunni su suke mulkin Bahrain? Sannan akwai tambaya kuma da aka yi wanda akwai wani min wanda shi Hassan Nasrallah marigayi yake cewa Wahhabism is worse than Zionism or is worse than Israel, wato Wahabi sect na Islam sun fi Israel illa da sauransu. Sannan akwai kuma wani tambaya da aka yi, aka ce da gaske ne shi Janar Kasim Suleiman ya taɓa reporting ɗin wato Hassan Nasrallah wa Ayatollah Khomeini? To a gurguje, Bahrain ƙasa ce, ƙasar Larabawa ce, sannan ƙaramar ƙasa ce, sannan kuma yawanci wanda suke mulkin ƙasar Bahrain sarauta ne ake yi, wanda shi Sarki Khalifa shine sarkin Bahrain, kuma Sunni ne, Sunni ne. To abin da ke faruwa, ita Bahrain actually statistic yana caccanzawa akan suwa suka fi yawa tsakanin Shi'a da Sunni. Daga farko farko dai statistic, wato ƙididdiga ya nuna cewa ana da 60% Shiite, 40% Sunni. To amma akwai wani policy wadda Bahrain suke da shi Wanda yake suke cewa naturalization policy, wanda ke duk wani ɗan Sunni da ya zo daga wani wuri ya naturalizing, to za su yi naturalizing din shi ya zama ɗan Bahrain. To shi ya riƙa ƙara wa population ɗin Sunni yawa har aka zo aka yi 50-50. To abin da ke faruwa again shine su gwamnatin Bahrain, kamar na ga muku, na sarauta ne, shi Sarki Khalifa, wato su ba su da tsanani haka akan 'yan Shi'a, wanda yake ma a majalisar gwamnatin ƙasar Bahrain 50-50 ake tsakanin Shi'a da Sunni, wato a nan majalisar su. The only time aka so a dan samu matsala a Bahrain was a lokacin da aka yi Arab Spring, wannan juyin juya hali na Larabawa da suka so su bore su kifar da wato mulkin sarauta, mulkin kama karya, mulkin wanda zai sit tight, wanda zai daɗe akan mulki, suka so su kau da shi, wannan Arab Spring da aka yi na 2010 wanda ya faru daga ƙasar Tunisia. To a lokacin ne ma bayan wannan ita ma Bahrain ta so ta fuskanci turjiya wajen 'yan Shi'a wanda suka so su kifar da ita wannan sarauta, amma aka zo aka sasanta. A lokacin da kuma na biyun inda aka tumɓuke shi wato Sheikh Ayatollahi Isa Mas'ud, wato babban malami na Shi'a kenan a Bahrain, a inda General Qasim Suleimanu, again General Qasim Suleimanu ya tura wa Bahrain da warning din cewa idan suka sake suka tumɓuke shi wannan Ayatollahi Isa Masaud Khomeini, za su fuskanci ƙasar Iran, a inda aka sasanta, wanda yake aka damu da status ɗin shi da sauransu. To ƙasar Bahrain kenan. Sannan wannan kalamai da ya yi wanda Nasrullahi ya yi, ya ce wato "Wahhabism is worse than Zionism", wato kalami ne wanda yake target ya wa Saudi Arabia, wanda yake cewa Saudiya take goyawa ƙungiyoyi na ta'adda baya, wanda take goya Alka'ida, take goya wa ISIS, take goya wa sauran waɗannan, take sponsoring ɗinsu. Saboda haka ta fi ita dama ita Saudiya ita ce birthplace na Wahhabism da sauransu, wanda ke duk mun san cewa akwai tsananin ba a ga maciji tsakanin Sunni, Wahabi Sunni da kuma Shiite. Abin da ya haɗa su faɗa kenan kullum da Iran da Saudi Arabia. So Ayatollah was referring to Saudi Arabia when he said "Wahhabism is worse than Zionism" da sauransu, wanda ke su ma 'yan Sunni sukan ce "Shiitism is worse than Zionism". To akan jefi juna da wannan kalame da 'yan Shi'a sukan jefi 'yan Sunni, 'yan Sunni sukan jefi wannan. Duk mun san matsalar Shi'a da Sunni ya ɗauko farko ne. Duk ya kamata mu fuskanci wannan. Na ji malamai suna cewa wannan abu ya ɗauko tushe ne tun zamanin sahabbai aka fara wannan rashin jituwa ɗin, wanda ke har yanzu da ke yazo yanzu yana tarihi, yana tasiri a diplomasiyyar ƙasashen musulmi, yana tasiri a zamantakewan ƙasashen musulmi, yana tasiri a siyasar ƙasashen musulmi. Wannan abu ya ɗauko tushe da to abin da ke faruwa kenan. Nasrallah was referring to Saudi Arabia. Sannan kuma issue ne da General Qasim Suleiman ya taɓa reporting ɗin Nasrallah, quite okay, ya taɓa reporting ɗin Qasim Suleiman 2006. Abin da ya faru, abin da ya sa General Qasim Suleiman ya wanda ga muku shi dakarun soja ne kuma strategist ne, ƙwararre ne, well trained, ba da kayan yake strategist ɗinsa ba, saboda ƙwararre ne, ya sha training sosai. So da yawa yakan samu matsala da shi Nasrallah ko da kusa shi Nasrallah ɗan gwagwarmaya ne, dan Axis of Resistance ne, wanda ke da Architect of Axis of Resistance shine General Qasim Suleiman. Shi yake managing ɗinsu, shi yake managing ɗin Hezbollah a Lebanon, shi yake managing ɗin Hezbollah a Syria, shi yake managing ɗin su Alliance Forces a Afghanistan, shi yake managing ɗin Hamas a nan Pakistan. So he was all round, going round strategizing, shi General Qasim Soleimani, master of tactical war. So yakan yawan gaya wa Nasrallah, saboda kullum he was clearing the mess of Nasrallah. Lokacin da Israel suka dinga neman Nasrallah, shi ya riƙa hiding ɗinsa. Akwai interview da aka yi da shi, 90 minute interview wa General Qasim Soleimani a nan Al-Akbar TV a nan a Iran. You like you go and check, you see 90 minutes interview wanda aka yi da shi, inda ya yi wannan maganan gwagwarmayan da ya sha, yanda ya sha wajen kare Nasrullahi ma tuntuni da an kashe kan Nasrullahi, inda akwai drone attack da Israel suka riƙa cillowa cikin Beirut, suka riƙa fita cikin gini suna gudu da shi da General Qasim Soleimani, suna kai shi, suna fita su fita nan, ana biyo su da drone ana attacking su. To 2006 akwai wani kuskure da shi Nasrallah, Hassan Nasrallah ya yi, shi yasa shi General Qasim Soleimani yake yawan gaya wa Nasrallah duk abin da zai yi ya sanar da shi.
That was why he was always running around, mobilizing, re-strategizing, yana duba ya sabunta dabarun yaƙi na wannan ƙungiyoyi. Wadda ka san ita Iran master ce ta proxy war. So a 2006 Nasrallah ya wani kuskure, ya je ya sa aka yi kidnapping din five Israeli soldiers, wanda ya haddasa yaƙin Lebanon Israel War of 2006, yaƙi kidnapping act na sojojin abin nan. So shi Kasim Suleiman ya ce a kan sojoji biyar an zo an kashe mutanen Lebanon da yawa. Da a ce ya san zai wannan kidnapping din, da zai ba shawara kada yi, no need. So shi mai dabara ne na yaƙi. Kamar da na gaya muku a Mazar Sharif, ya an su Iran ta so ta afkawa Afghanistan, ya ce a'a, ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi, har aka kifar da gwamnatin Taliban. So da ya zo an fara wannan, ya zo assessing situation a Beirut da 2006, inda ake ta da ƙyar ya kuɓutar da shi Nasrallah, a inda ya kai ma Ayatollah Khomeini report din cewa ga abin da ya zo iske, ga kuma abin da ya faru. Ba labule tsakanin Janar Kasim Suleiman da Ayatollah Khomeini, ko mataimakin Ayatollah ko shugaban kasa bai sai kare shi ba. Akwai kalma da shi Ayatollah yake cewa General Kasim Suleimanu "the living martyr", wato dan wato martyr kalma ne wanda ake amfani da shi wanda ya je ba da kansa for the cause of wajen gwagwarmaya, ya ba da kansa har ya mutu, ya zama martyr. To shi Ayatollah yakan cewa Janar Kasim Suleimanu "the living martyr", wato martyr wanda yake da rai. To sun ya yarda da shi, inda zo ga mai ce Nasrullahi ya yi amfani da recklessness, wato wauta. Nasrallah ya yi wauta wajen abducting din five Israeli army, shi ya jawo wannan yaƙi wanda yake aka yi barnan da har gunduma da shi to him master ne, ta yadda zai iya infiltrating ma a shiga ƙasa ka aje a maka barna ba tare da maka sani ba. Kuma ko da za a yaƙi da kai, zai tabbatar yana position of strength, saboda professional soldier ne shi. To abin da yake yawan haɗa shi da Nasrallah kenan, duk da ba wai suna faɗa ba ne a yana yau. Shi Nasrallah kawai all out, an kai a yi, in Israel ta kai shi ma ya kai. Amma shi bambancin Nasrallah da Kasim Suleimanu shine shi Kasim Suleimanu professional soldier ne, war tactician ne, military strategist ne. To baya abu da ka sai ya tsaya ya nazari, ya yi plan, ya yi komi da komi. Duk wannan Axis of Resistance da Syria shi ya kifata, shine architect na fire, ring of fire around Israel, ring of fire around Israel. Janar Kasim Suleimanu shi ya designing ring of fire around Israel, ya funded ɗinta. Bayan mutuwarsa ne da ring of fire started failing. Wato ma'ana ring of fire, keep Israel surrounded with fire. Shi yasa suke sponsoring ɗin Hezbollah in Lebanon, in Syria, a Iraki suna da su Almahdi Army da Badar Brigade a nan. Shi yasa Palestine suke so su sama su Hamas, suke sponsoring ɗinsu, suke ba su gudunmawa ta inda za a zagaye Israel a riƙa mata lugudan wuta in ta tashi da yin wani abu. To a abubuwan da suke faruwa kenan shi.